والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan sallama ga 'yan uwa, godiya tabbata ga Allah, godiya mai yawa wanda ya cancanci godiya da yabo saboda dalilai masu yawa da ba za mu iya kididdige su ba. Na farko, ya halice mu mutane ya kuma samu kasa zababbu, su ne musulmi. Wannan kaɗan kenan daga cikin manya-manyan ni'imomin da Allah ya mana, ya zanto wajibi ga mai hankali ya gode wa Allah. Tsira da aminci sabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ɗaukaka musulmi da musulunci akan kafirai da kafirci. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya kuma nuna mana karya ya ba mu ikon guje mata. Allah ba mu zama lafiya, ya kare mu daga sharrin makiyan mu kafirai shaidanu. Allah jefa sharri da fitina da bala'i a tsakakkanin su. Allah tona musu asiri kuma ya wargaza su. Sa'annan yan uwan musulmi ma'aikata masu kishin musulunci da musulmi, Allah taimake su, Allah kare su daga sharrin makiyan mu kafirai, kuma Allah ɗauka su akan su, musamman sojoji da 'yan sanda na musulmi. Sannan Ahmad Sani kullum nakan tana mana ina da bukatan addu'a daga musulmi, sannan kuma ire-iren su suna da bukatan addu'a, wanda addu'a addu'a ce, amma wata tafi wata, domin addu'an da zamu mai yan uwanmu takan zama kariya gare su kuma ta zama sanadiyar nasararsu. To kuma annan ma'aikata da kullum nake tuna mana ko zafa su ne idanmu, kuma su taurari ne, kuma a matsayinsu musulmi suna fuskantar ƙeya da ƙalubale daga maƙiyan kafirai ta kowace hanya. Wasu muna ji, wasu kuma wasu suke ji ba ma ji, wasu muna gani, wasu kuma suke gani ba ma gani. Bisa wannan dalilan suna da yawa, zai zanta wajibi mu ta yan umma addu'a, domin saboda tasirin su da kuma ci gaba da ake samu ta sanadiyyar wasu ko da ba su da yawa. Na'am, kuma wajibi ne yan uwa mu yi addu'a, mu fa ƙara yawa ta addu'a domin tasirinta. Muna faɗa bukatan addu'a, dalilan suna da yawa, kuma wajibi ne mu rage ƙeya da hasada da gaba, mu yi ƙoƙari mu haɗa kanmu. Wasu ƴan ƙananan saɓani wannan na cikin gida ne, guguwan da take taso musulmi da musulunci to ta faɗa mai waɗannan ƙananan mushkiloli namu na cikin gida ta shanye. In ba mara hankali ba, ba za mu tsaya ba muna kace na ce kan abin da bai kai ya kawo ba. Sannan kuma ga guguwa ta taso, in ta zo da babba da yaro, da malam da almajiri, da mai kuɗi da talaka, da ma'aikaci da mara aiki, da mai mulki, za ta shafi kowa. Domin guguwa da nake nufi ta kafirai kenan, ba ta da gefe, ba ta daban da wani. To wannan guguwan ga alamunta, duk mai hankali ya gano ta, mara hankali ma ya jiyo ta. Bisa wajibi ne mu ƙoƙari mu haɗa kanmu yan uwa musulmi. Bayan haɗin kai, lalle ne mu so juna, mu kuma ɗora taimaka juna da ni'imomin da Allah mana, na ofis ne, na kuɗi ne, na ilimi ne, lallai ne. Kuma wajibi ne mu tanadi gwargwadon iyawa. Allah da hikimansa ya kaddarta saduwa da yan uwa a wannan guri mai albarka, kuma guri mafi ɗaukaka bayan sallah. Abinda za mu karanta da kuskure Allah gafarta mana, wanda Allah sa muka karanta daidai ya hada mu cikin ladan kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Yau ranar Laraba ce, 4 kenan ga watan 6, watan Jumada al-Akhir ko kuma Jumada Thani, bayan hijira shekara 1422, shine daidai da 22 ga watan 8 miladiya 2001. A na farko, bayan mun yi wa Allah godiya, sannan kuma muna godewa yan uwa musulmi, musamman masu ƙoƙarin taimakawa addini duk lokacin da aka buƙata. Kaga fa masu taimakon nan ba mu suka yi wa ba, amma abin murna ne, abin farin ciki ne. Duk mai imani in ya ga an bukaci ko kuma an nemi taimako aka samu, to zai murna. Yadda ka san fasiki in an nemi taimako a aikin fasikanci ko wurin kafirci Nan yake murna, ko mai imani ya bakin ciki. Haka ne mai imani in an nemi taimako a aikin Allah aka samu, zai murna, kuma fasiki ko kafiri zai bakin ciki. Zayan uwa bayan Allah musulmi masu taimaka wannan, Allah ƙara musu arziki mai albarka, kuma Allah ɗaya bazuriyansu, Allah ya raba su ya kare su daga sharrin tsautsayi da hasara da kowane irin sharri da wani zai iya cimma wa'annan dukiyoyi. Allah saka da alkhairi. Taimako ba karewa yake ba. Wannan abin da ake nema kullum fa ana neman sa, saboda yawan ayyuka. Abin da sa ba za a gaji da faɗa ba, domin masu imani ba sa karewa, domin da masu imani sun kare da an tashi kiyama. Wannan ya sa an tabbatar akwai masu imani, shi yasa wasu abubuwa suke tafiya ake samun nasarori. To shi yasa wajibi ne duk lokacin da wani aiki ya taso, to a tallatar da shi a gurin musulmi, to za a samu masu tsaya. Shedan fa shela yake yana tallan kafirci, akwai masu saya. To haka ne kuma in aka yi tallan Alkur'ani ko imani, za a samu masu imani da za su tsaya. Sai uwa musulmi, waɗannan taimako suna fa nan ƙofa a buɗe, ana nan ana neman wannan taimako. Taimakon da ake nema domin shigar da wa'azi da ma'ana matsalolin musulmi ko na addini a AIT. To yan uwa, ana nan ana da neman taimakon, kuma mun samu labari an taimaka gwargwadon hali, sai dai mu ce tahsilul hasil dai za mu yi. Allah ya riga ya faɗa, duk wanda ya ba da naira 1 akan aikin Allah, to shi san cewa an sa masa asusu naira 700. Wannan a taƙaice kenan, shine kuma karanci. In ake fi sabilillahi ka ba da naira 1, to ka ba da naira 700 kenan. Wannan naira ɗayan za ta haifar maka da 700 tashin farko kenan. In Allah ga dama ya kai 7,000, ya kai 700,000, ya kai miliyan 7, illa masha Allah. Don haka Allah ce wallahu yudha'ifu liman yasha, ai huwa alimun biman istahaqqa al-mudha'afa, wallahu wasi'un alimun. Da imanin mutane da ƙoƙarin mutane da rashin kosa mutane shine abin da kowa zai samu. Shi sa Allah yana da kuɗi, mawadaci ne, yana da iko, yana da ƙarfi. Shi sa in ya ce ka yi, ka yi a bisa imani, ya ce to zai yalwata maka ta inda baka tsammani. To makiyin mu shedan shine kurum wani lokaci sai ya ƙoƙarin sha makance mu tsakanin mu da rahmar Allah. Allah sa mu fi ƙarfin sa. Sa wannan taimako ba fasa neman sa ba. Yan uwa musulmi, a da taimakawa, domin akwai abin da muke fuskanta a wannan gidan talabijin na AIT. Tuna Allah sa mun samu wasu wakilai a wannan ma'aikata masu kishin addini gwargwadon hali. To muna sa ran in aka samu shigar da wannan, to in Allah da kuɗaɗen da ake kashewa na samun programs a talabijin zai yi mu samu saukin samun wasu filaye kyauta na gabatar da addini ta wata hanya kafin ma a zo a sai filaye a yi wa'azi. Da za ake buƙata a ba da wannan gudunmawa. Sannan kuma ran Asabar ne za a yi wannan launching a nan AIT, wanda Allah ba shi iko, kamar da aka faɗa, ana bukatan kowa ya halarta in hali ya yi. Sannan kuma ga matsalar na wurin makabarta, an fara ba da gudunmuwa, za a ci gaba da fara da taimakon. Shi mumini kullum in an masa tashji'i sai ya ba da. Ayar da aka karanta jiya, mutum ya ji tsoron Allah, ya imani, ba da taimako, yau fa ita za karanta. Dama hikimar Alkur'ani kenan, in an karanta ta imani zai ƙara shiga zuciyarsa, ya ƙara ba da. An ba ka ba, in an karanta aya bara bare ka ba da taimako, kaga inda an sake karanta ta bana, abin da ka ji ne misali, kaga da bai buƙatar shu'ur ko tasji'i kuma. To amma hikiman Alkur'ani da hikiman masu imani da Allah ya faɗa, ya ce innamal mu'minuna lazina idza zukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Wannan shine dalili. Idan shi mai imani duk lokacin da aka karanta ayan Alkur'ani sai ya ji kamar yanzu aka sako da ita, ba ya koshi da ita, ba ta gundurarsa, kuma yana son ya ji, kuma ya aiki, kuma ya ji daɗi. To yanzu yan uwa musulmi, a taimaka fi sabilillahi. Na'am, kafin mu ci gaba, muna yin addu'a ga mai iko wanda ke da kowa da komai, ya ba da mulki ga wanda yake so da wanda ma baya so, ya ba da kuɗi ga wanda yake so da wanda ma baya so. In na ce wanda yake so, mumini kenan. In na ce ba wanda baya so, kafiri kenan. Kuma wanda Allah baya so shine baya son kansa. Rashin son kansa shi ya tabbatar da Allah bai son sa. Wannan shine hikimar Allah. To Allah ya ba da mulki ga waɗanda shi Allah ya so ta wasu sanadiyya da wasu dalilai masu yawa, wanda wasu kaɗan ya gaya mana, mafi yawa ba mu san su ba. To sai ga masu mulkin suna amfani da wannan mulkin suna cutar da bayin Allah, suna cutar da addinin Allah. To Allah, ga su gare ka, kai dai kai ne mai iko mai ƙarfi. La yu'jizuka shay'un fil ardi wala fis sama, wala yakhfa alayka shay'un fil ardi wala fis sama, alimul ghaibi. Allah, kai ne ka fi ƙarfin kowa da komai, babu wanda ya isa Ko wani abin da ya isa gagare ka ya Allah a nan kasa ko sama. Haka ne ko babu wani abin da za a iya yin sa a nan cikin kasa ko kuma a can sama a ce ya buya Allah baka gani ba. Mun tabbatar, mun yarda kuma haka ne. Da waɗannan abubuwan da ake yi, zaluncin da ake wa yan uwan musulmi, musamman maluman sunna da ake kama su ake kukkullewa ba dalili, to Allah muna roƙonka kai wani abu, kai ikonka ya Allah. Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tuzillu man tasha'u. Allah kadai ke da wannan iko, kuma shi kadai ke da wannan sifa. Ba mai wannan matsayi. In ku kace kana da shi, bismillah, sai ka kafa taka jam'iyya, ku zo ku yi takara da Allah mu gani. Ka ce kai ma malikal mulki ne in ka isa. Allah shi ne yau kansa kilari, kuma shi ne ya tabbatar da wannan. Allah shi ne al-malikul quddus salam al-mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir. Ba wanda isa ya sifatu da wannan sifofi, Allah kadai shi ke wa kansa kilari, shi ya isa ya fi ƙarfin kowa, ba wanda yake fin ƙarfin Allah. To ya Allah, mun san ba mai fin ƙarfin ka, amma kana da istidraji. Sai ya Allah muna roƙonka, ba ma iya ba mai sa ka aiki Allah, ba mu isa ba, amma kada ka sa istidrajin ya yawa ga kafirai, cutarwa za ta yawa. Ya Allah, ba a sa ka aiki ko ba a iya canza maka wani abu. Allah muna roƙo ne. Kana iya wa kafirin ga dama istidraji yanda kai wa Fir'auna. Kai wa Fir'auna istidraji shekaru da dama bai gagare ka ba. Allah, wa'annan muna son ka takaita musu istidrajin kada yawa ƙwarai, saboda addini na cutuwa, musulmi suna cutuwa. Shari'ar Allah kai kace ai shari'ar Allah ba kagowa kai ba, kuma ga makiyan shari'a na cikin gida da waje, Allah ka mana maganin su. Duk wanda ke da hannu akan cutar da musulmi ko wani bawan Allah ko addini, Allah ka mana maganin su. Kuma Allah ajil bi nasrina alaihim ya aziz ya ghaffar. Khudhum akhdha aziz al muqtadir wa farriq bainahum wa bain awanihim wa la tajma bainahum abada, la tajma bainahum abada, watmis ala amwalihim anta ataytuhum al amwala wa zina في الحياة الدنيا ليضلوا عن سبيلك. اللهم اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. وخذ هذا المقتدر. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، لا ملجأ ولا منجا منك إلا لك. اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا ولا تؤاخذنا بذنوبنا يا عزيز يا غفار، فارحم بنا انك انت بنا راحم، واغفر لنا انت غفور رحيم، ولا تؤاخذنا بما فعل سفهاؤنا يا عزيز يا غفار، يا من إذا قال كن فيكون بلا تأخير. اللهم عجل بنصرنا على أعدائنا عزيز يا غفار، وأمنا من شرورهم، ولا تولنا أعداءنا ولا أشرارنا. اللهم ول أمورنا خيارنا يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. Allah ka taimake mu. Na'am, almuhim, bari tuna mana wani hadisi guda ɗaya. Manzo alaihi salatu wassalam yana son ya karantar da musulmi rayuwar musulmi alkhairi ne, bayan ya mutu ma akwai alkhairi, sai in dai ba mumini ba ne. Shi mumini shi za ke cewa abin sha'awa ga rayuwar mu'mini, ajaban lil mu'minin kullu amruhu khairun. Manzo alaihi salatu wasallam ya ce abin sha'awa kullum, kamar an ce ajaban da Larabci kamar a ce abin mamaki, amma abin nufi abin sha'awa. Manzo Allah ce abin sha'awa ga rayuwar mu'mini, rayuwar mu'mini gaba ɗaya alkhairi ne, gaba ɗaya. In an masa mutuwa alkhairi ne, in an masa haihuwa alkhairi ne, in yana lafiya alkhairi ne, in yana ciwo alkhairi ne. Misali, in an masa haihuwa zai yi addu'a, kafin a masa haihuwan ma ya yi addu'a kafin cikin ma ya shiga. Manzo alaihi salatu wasallam ya karantar da musulmi, in ka zo jima'i da iyali ka karanta addu'ar da Allah ce ka karanta. To in Allah sa wannan jima'in mani da za a diga a mahaifar zai zamo ciki, to wannan dan na ƙwarai ne, ya fi ƙarfin shedan. To ka kenan in an masa haihuwa alkhairi ne. Sannan in an masa mutuwa, manzo alaihi salatu wassalam ya ce duk musulmin da aka masa mutuwa ya hakura, sakamakon sa aljanna. Ma'ana haƙuri imani, domin tunani ko dan damuwa ko zu da hawaye wannan ba laifi, ba rashin imani ba ne. Amma wasu kalmomi marasa kyau da kamar nuna wanda ya mutu nan in ba shi kai ba ka, wannan su ne laifi. Don manzo alaihi salatu wasallam kansa ran da yarsa ta rasu an gaina hawaye. Yasa wannan duk da hawaye in maka mutuwa ba laifi ba ne. Yasa annabi ce wanda ya hakura da rashin da yayi sakamakon su aljanna. Manzo alaihi salatu wasallam ce mai imani in bai da lafiya in yayi ibada sai a bashi lada biyu. Yanzu in muna lafiya misali in muka zo muka yi sallah da liman, yanzu da muka yi sallan nan an ba kowa lada 27 bakwai. In akwai mara lafiya a cikin mu shi 54 aka bashi, shi linki ne.
In kai sallah kai kadai a baka ɗaya, in baka da lafiya a baka biyu. A ji kaga rashin lafiya ga mumini me yake nan? Alkhairi. Na'am, sannan muminin yana da wadata, alkhairi zai alkhairi. In ko Allah ya jarabe shi rashin arziki, zai hakura. Yasa annabi ke cewa al'amarin mumini gaba ɗaya dukansu alkhairi ne. In ya samu alkhairi, shakara Allah, sai shakara Allah, sai gode wa Allah. Wa in asabahu ghayr zalik, ai shine sharran kenan, ai sabara, sai haƙuri kuma sai a saka masa. To yasa wannan shine abin mamaki ko kuma abin sha'awa ga mumini. Idan rayuwar mumini alkhairi ne, bayan mutuwarsa ma alkhairi ne. To amma ya za ka yi ka samu alkhairi bayan ka mutu? Manzo alaihi salatu wasalam ya ce, iza mata Ibnu Adam inqata amaluhu illa min salas. Yace sadaqatu jariya aw ilmun yuntafa'u bihi, yani inji malama suka ce ba'da mauti, aw waladun salihin yad'u lahu, nan suka ce ko ba'da mauti, duk ɗaya ne. Na'am, amma hadisin bai kawo ba'da mauti ba, an ga wannan ƙari ne. Na'am, ilmun yuntafa'u bihi aw waladun salihin yad'u lahu, wannan hadisin kenan. Na'am, manzo alaihi salatu wasalam ya ce mu'mini in ya mutu to ayyukansa sun tsaya kenan, an rufe karban aikinsa, tunda ba da rai wani aiki zai iya yi kuma? Shi manzo alaihi salatu wasalam ya ce amma ko wasu abubuwa guda uku wanda in ya ba su a baya aikinsa bai yanke ba. Shi yana nan a kabari yana samun commission, kuma ga wani yana raye yana ƙara wa kansa hallaka. Yace na farko sadaqatu jariya, ai mutum yayi wani aikin alkhairi da ke amfanan musulunci ko musulmi, bayan ya mutu kuma ana amfanin abin, to wannan kamar yana raye ne. Ko rijiya ce, mutum ya gina rijiya, bayan ka mutu duk wanda ya ɗebi ruwan ya sha, kowane kurba ɗaya kana da lada. Ka ko san babu abin da za ka yi wa ɗan adam ka samu lada na farko kamar ka bashi abin sha. Duk wani taimakon da za ka yi wa ɗan adam, samun ladan bai kai ya ka bashi ruwa ba. Domin abin da rayuwar ɗan adam take buƙata na farko da kuma fi komai muhimmanci shine ruwa. Shi sa a yan aljanna abin da za a fara nema a gurinsu in an tafi kiyama ruwa. Afidu alaina min alma aw mimma razaqakum Allah. Na'am, yan wuta da sun hango yan aljanna da suka san su a nan duniya, sai su yi haƙuri dan Allah, a ɗan kamfato mana, ku ɗan ɗebo mana ɗan ruwa kaɗan, min alma'i, ku ɗan ɗebo mana ko da ɗan jika makoshi ne, amma ba za a ma sha ba dai, mu dan tsamu mu jika makoshi, domin wahalan kishi ya fi wahalan yunwa. Sa maluma sun tabbatar babu abin da zaka wa ɗan adam ya yi murna ya farin ciki kamar yana jin kishirwa, ya nemi ruwa ya rasa, ka ba shi ruwa ya sha. Farin cikin da zai yi ya fi kowane alheri da zaka masa. To abin da kuma zai faranta ran mumini kuma shine babban lada. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda ya faranta ran dan uwansa a nan duniya, Allah zai faranta ransa yawmal qiyama. Na ba da mun fahimta. To yasa ko rijiya Allah sa ka gina, garin ku ne ko wata unguwa ne, unguwan ku ne, wani gari ne, wata kasa ne ma, kai dai ka tafi ka gina rijiya. In musulmi ya sha, ka samu lada. In kafiri ya sha, ka samu lada. In dabba ta sha, ka samu lada. Aka shayar da gona, ka samu lada. Kai a lagireto mota aka zuba aka tafi wurin karatu, ka samu lada. Rijiya kenan, ko a ina ka gina. Sai dai in so samu ne, in ana buƙata a garin ku, to kada ka je wani guri ka gina, gina a garin ku. In dai ana buƙata a garin ku baka gina ba, ka je wani ka gina, ya zama riya, baka da lada. Amma Allah sa ka gina a garin ku an wadata, masa makwabta, gina nan. In sun wadata, ƙara matsawa can makwabta. Shine ka'ida musulunci. Domin ko da alkhairi za a yi, kusancin kusanci ake lura da shi. Dalili kenan aka ce inda mutum ke zaune Allah ya wadata shi, to in ya samu kuɗi nan zai raba zakarsa. In zakan tana da yawa, akwai wasu mabukata, ya raba mafiya yawanta inda ya samu dukiyar, ragowan kuma ya baiwa wasu na can. Amma mutum ya ɗauki zakan dungurungu, inda ya samu kuɗin bai ba kowa ba, ya je wani guri ya raba, maluma mafi yawa sun ce zakan ba ta yi ba. Kaɗan ne suka ce tun da ya fitar kuma ya ba wasu dai ta yi, amma ya yi laifi. Har na daidai ba rabu da bukar ba kenan. Ai ko in ba ta yi ba dai babban laifi, in ko ta yi ma kana da laifi. Kamar mutum ne masallaci da yake ya sata a cikin sallah, kaga sallah bata bace ba, amma kuma barawo masallaci. Kaga misali, ashe lokacin da ka sa hannu aljihun wani, shi bai sani ba, wani na kallon ka a sahu, ka tsano naira 2000 ka zuba aljihu, ghairil maghdubi wala dallin, amin. Ana kana kallon ka sai shiru, ana salamu alaikum, aka maka Allah, wani ya saci kuɗin wani, ina kallon sai za ta gaso aka gani, sai a yanke mutum hannu, amma sallar ta yi.
Ba zan fahimta. Abin ba abin da ba ta sallarsa, sallarsa ta yi, amma kuma za a yanke mara hannu. Na mana misali ne, na fata mu fahimta. Allah sa mu dace. Na'am, muna karanta da abin da misalin ya faɗa kenan. Kasa ana da bukatan musulmi ya gina wani alkhairi, musamman yana da wani matsayi. Na'am, sadakatu jariya ya shafi abubuwa da yawa ƙwarai da gaske. Kamar da ake faɗa ko da yaushe, wa musulmi waɗanda Allah ba shi wani matsayi, sai Allah sa ka fahimci lalle bari in taimaki musulmi ya zo kusa, domin aiki babu wanda yake permanent. Duniya kanta ba wanda yake permanent, balantana office. Ka kusa shaida kafin ka samu office, kuma zai yi ma ka gama aikin office ka dawo baka mutu ba, kana raye. Idan aikin office shine ƙarancin lokaci, shine takaitacce, domin rayuwanka wanda ya maka iyaka Allah, ba wanda ya san ran da zaka bar duniya sai shi mahalicci kadai. Amma wanda ya baka appointment yana iya yanke ma shekaru. Gashi yanzu an ce wani ya shekara 55 ya je retirement, in force ne, in alkali ne daga shekara 62 ko uku ne ya gama aiki. An ka kayyade demokuraɗiyyan kuma ta arna, shekara 2 na wasu jamomi, manya shekara 4. Ka san ƙanana su ne ma shekara 2, kullum manya suke cin zali da yawa. To inda ka fahimta kai chairman ka kura da shekara 2, da ka yi 4 da laifin ya karu. Ka ci miliyan 10 a shekara 2, in ka yi 4 nawa za ka ci? To laifin 20 da 10 ne fi yawa. To amma an ce bari, rikici za a yi. Na fatan fahimta. Sai aka ce shekara 4 ko kuma shekara in ka kara hudun takwas, an kakkayyade misali ko. To kaga akwai iyaka kenan. Yasa duk inda mutum ya samu kansa akwai wanda zai samu kansa ba gurin ba. Yasa Allah ce wa sakantum fi masakin lazina zalamu anfusahum wa tabayyana lakum kayfa fa'alna bihim wa darabna lakum amsala. Yasa abin da Allah ke karanta da mu, duk inda ka samu kanka a yau, to jiya fa wani ne a wannan wurin. Kuma in tafiya ta tafiya, za a wayi gari a ce kuma wani tsohon kaza ne, tsohon ma'aikaci, tsohon kaza, wani ne zai koma a gurin. To za sai kai ce to bari tun da haka ne, ga wasu musulmi su yanzu ka taso, bari in yi ƙoƙari in yi amfani da daman da Allah ya bani in gina wani musulmi. Musulmi masu neman aiki, bari in ɗauko su in zo da su, su samu makusanta, su samu aiki. Sadakatu jariya kenan. In ka mutu, wannan musulmin da ka dasa shi a gurin, domin kullum mutumin kirki bai neman mutumin banza, shi mutumin kirki. Wannan shine ka'ida dama. Iza wanda ka dasan shi kuma insha Allah yana ƙoƙarin ya dasa wani. Iza in aka ci gaba da dashe dashen nan, kana da ladan na farko har sai ran da aka rushe ofisin ko aka daina aiki a wurin. Kai ka mutu kana lahira, kana da account a duniya. Me ya wuce wannan? Sadakatu jariya kenan. Ko Allah ya baka kuɗi, misali ana magana makabartan nan, ana ɗaukan abin kamar mai sauƙi, ba ƙaramin alkhairi ne da shi ba. Sai ka ba da kuɗi ko ka taimaka, domin da wanda ya saya da wanda da kuɗinsa a ciki aka saya, duk sun tarayya fa a ciki. In an ce gina masallaci, ba sai ka gina masallaci kai kaɗai ba. Yanzu masallacin nan in mun kai mutum miliyan, ya zanto kowa da naira 10 10 a ciki ake gina masallacin, kowa fa na, in muka mutu misali, kowa fa na samun ladan fa. Ba wai a'a, abin da ake nufi sai in ka gina masallaci kai kadai, ko ka gina makaranta kai kadai, ko ka gina asibiti kai kadai, a'a, ko gidan marayu, ba. Duk abin da aka ce aiki ne na musulunci kuma zai amfani musulmi, ana neman taimako ka ba da, ka gina shi. Iza matsawar abin na nan kana samun lada har tashin kiyama. To sai dai lada ce ta musharaka, domin ladan miliyan 1 sai zama mutum 100 ne, za a raba mutum 100 kenan ko? Mutum 100 suka tara miliyan aka yi aiki, in za a raba musu, za a raba ma kowa. In ko da kai kadai ka gina fa, ladan na kai kadai ne. Wanne fi yawa? Na kai kadai. Ce zan kana da wadata ka gina kai kadai, shi fi lada. Yasa wannan makabarta da ake magana misali yanzu, da wanda ya ba da mai yawa iya rabon da Allah ba shi kenan na hali, mai kaɗan kuma ya ba da, matsawar makabartan tana nan, ko da kaddara ai tana iya yiwa misali ko wani lokaci a waye gari duka mu gaba da mu mutu, ko kuma mu mutu a nan ban Allah ga dama, in dai an saye ta da sunan makabarta ta musulmi, to in Allah da tana nan a hannun musulmi ko yaushe. Yasa duk lokacin da makabarta ta nan, ba bai zaran da aka mutu ba, tsayuwar makabartan kurum ibada ce, kowa na samun lada kullum, ba shi an zo an binne ba kurum, a'a, an riga an gina kenan har ran da aka daina biso a makabartar misali. Haka ne ko misali mutum ne Allah wadata shi, sai ce to bari in yi wa kaina gida in zauna a ciki ina raye, ko kuma in yi wani gida in ta karɓan kuɗin haya ina raye, bayan na mutu ma in karɓi kuɗin haya. Wannan shine gida biyu, wannan shine gidan mutum na garanti. Amma gidan da ka gina misali da miliyoyi masu yawa, gidanka ne amma rabi, ko kuma mu ce cikin kashi 100 kashi 1 shine gidanka, 99 ba naka ba ne, domin ana sa ran zaman ka a kabari zuwa tashin kiyama la'alla zai fi tsawo da yawa da rayuwanka a gidan. Zai yi ka gama gidanka shekara 20 a ciki in ka yi sa'a kenan. Wani yana gama gidan wata 3 sai mutu, sai ka ji an ce Allah jikan alhaji. Wani mai gida ne ba ya gama gidan gidansa lafiya kalau, lafiya kalau, gida mai tsada miliyoyi, sai gashi an yi hadarin jirgi ya ƙone, shi aka ɗauko shi aka kawo shi gidan. Yanzu aka zo ana shawara ina za a mar wanka. Allahu akbar. Ayatun ayatun min ayatullah, wata ishara ce daga ayoyin Allah. Ka dubi in mutum ya gina gidan miliyan 30 ko 20, in mai wadata 100, je ka duba falonsa, tsallaka falonsa ka shiga bedroomunsa, ka dubi irin gadonsa da katifansa da irin shimfidun. Irin wannan mai kuɗin ne fa sai aka zo ana shawara don ya kokko ne ba a gane shi ma, ba ma gane shi ba, da wata alama aka gano shi. Shi aka zo aka kawo shi gidan nasa, ana shawara ina kamata a masa wanka. Mai gida fa shi ya gina gidansa da miliyoyi, ana shawara ina za a mar wanka. Babu wanda ya tunanin a kai shi dakinsa fa akan wannan gadon mai tsada, kuma nan yake kwana. Kuma an ce a sunna a musulunce akan gado in mutum ya mutu a masa wanka kan gadonsa, sunna ne. Kaga imma jahilci, imma kuma son zuciya, imma kiyayya. Don me ya rube ya lalace kada ya bata musu shimfiɗa. Domin shimfiɗan da ya tashi kansa ya je hau jirgin ya mutu nan ba ba tasa ba ne kuma. To in an zo da shi da jini da ruwa aka zo aka wanke shi akai, wa zai kwanta akai? Shimfiɗan nan ko mai tsada ce, shi kuma gawa ne mushe, ya da zai bata wa mutane shimfiɗa. Kuma shi sai ta miskin. Kaji ko? Karshe da aka yanke shawara aka ce a kai shi garejin motarsa a wanke shi. Wallahi a gareji aka wanke shi, garejin mota. Ya subhanallah, ita mota ma ba a mata wanka a garejin motan kanta, in za a wanke ta shi an fito sarari don a samu fili da kyau. Inda mota take tsayawa da bakin mai da girisi da laka da cabi da iska da hayaki ko mai a nan nan aka yi wa ranka da wanka. An gama an sallame shi da gidan, kuma gidan ba nasa ba ne kuma. Da yana da ɗa misali, ɗan ya zo da gidan ya ce na ba musulmi, shi kenan ɗan ne mai lada, shi bai da lada. Wannan shine misali. Sai za ke cewa sadaqatu jariya, ka gina gidaje 10, alhamdulillah, Allah saka da alkhairi, ka ba da haya, kana cikin wasu, iyalinka na cikin wasu, amma yi ƙoƙari mana ka samu ɗaya ko biyu naka na dindindin. Ka gina gida musamman ka ce wannan na baiwa musulunci fi sabilillah. Duk musulmin da baya da kuɗin haya aka tabbatar da imaninsa mutumin kirki ne, banda dan ƙwaya, banda mashayi, banda dan caca, banda mazinaci, banda barawo, banda dan society, banda wa'annan, banda wanda baya sallah, wanda baya azumi, banda su. Bayin Allah mutane kirki da kuɗin haya ya gagare su, a zaune da su a ciki. Kuma na bayar ne ba mutum ɗaya ba, in wani ya mutu kuma a kawo wani asa har tashin kiyama. Wannan gidan shine naka, kana raye naka ne, bayan ka mutu ma naka ne. To amma khairu kasirun wa qalilu fa'iluhu, Larabawa, alkhairu kasirun wa qalilu fa'iluhu. Aikin alkhairi da yawa yake, amma kaɗan ne masu iya yin sa. Za ka samu tuna da gida 50, in ba a yi sa'a ba bai yi ɗaya akan abin da na faɗan nan ba, bai ware ɗaya, duk a tattaro masa kuɗin haya. In an tara kuɗin haya mai za a yi da su? A sayo sabon filaye, a ta gine-gine. In an tara a yi mai a sai shi kenan dai ƙarin ƙarin ƙari, da an mutu ya yanke. Shi za sadaka ta jariya kenan. Ka gina gida ka baiwa bayin Allah. Wani bawan Allah bai da kuɗin haya, ya zauna cikin daki firi iya rayuwarsa. Duk lokacin da ya sallah za ka samu lada, in ya kwanta da iyalinsa ka samu lada, in ya tasbihi ka samu lada, in ya karanta Qur'ani ka samu lada, in ya azumi tatawu'i ka samu lada, har ira nawa bawan Allah. In an jibige maka ladan a tashin kiyama zai baka mamaki. Annabi ce sadaqatu jariya, wannan shi zai iske ka bayan ka mutu. Kuma wannan shine wani special interest, special kenan, wannan daban yake, ba a hada shi da aikinka na duniya. In ma aikinka na duniya zai rushe, wancan bai rushewa. Ya za ka ga shaidan yau mutane kutuba ba a iya yin sa, wancan na duniya ake son a yi. Yasa duk mai kuɗi wanda Allah wadata shi yi ƙoƙari. Ko mota ka saya misali ambulance, A ɗora a dinga ɗaukan gawaki na musulmi. Alhamdulillah, an mutu ba a mutu ba, an ɗau gawa ba ɗau gawa ba, kana da lada. Matsawar motar tana nan, an tada injin ta ba tayar ba, kana da lada. Sai ranar motar ta mutu kwata kwata ta daina aiki, nan ladan ya tsaya. Komai fa, in makaranta ce ka gina, asibiti ka gina, ko me kai, bishiya ce ka dasa ana cin diyanta ko ana samun inuwanta, wata gada ce ka gitta, a'a, daga ƙauyen zuwa wani ƙauye ne, ko daga wani gari zuwa wani gari ana wahalar tafiya, kai ƙoƙari ka musu kwalta, ka musu titi. To tun duk matsawar rayuwar titin nan a raye ko bayan ka mutu kana samun lada, kuma ka taimaki mutane, za a maka addu'a. To mafi yawan mutane ba nan suka sa gaba ba. Abin da ake ƙoƙari dai, wa tuhibbuna al-malan hubban jamman. Haka Allah ce, wa tuhibbuna al-malan hubban jamman. Kaga wannan magana ta zargi ne, kada ka ɗauka ta jin daɗi ne. Allah ce kuna son kuɗi so na a tara. To me fa'ida? Kana son kuɗi na ka tara, sai me? Ka tara gamin me suka yi ma? Ba su ma komai, ba ka iya aikan kuɗi, ba yi ma komai. An ce abu biyu maganin su a yi musu me? Da kuɗi da wa? Maciji. To ka tara kuɗi ba kai komai ba, ba ka taimaki addini ba, ba ka taimaki, ba sai mai biliyoyi ba, kai mai miliyan 2, 1, 3, kana iya sadakatu jariya ƙwarai da gaske. Allah samu dace. Na'am, na biyu, manzo alaihi salatu wasallam ya ce aw ilmun yuntafa'u bihi. Na biyu, ilimi. Mutum ne Allah ba shi ilimi, kuma kullum mun ce ilimi mu daina fuskantar ilimi guda ko ilimin Arabic, a'a, ilimi kowanne ya kai alkhairi da shi ilimi ne. Ko da an Allah sa musulmi ya samu wani ilimin science, ilimin kimiyya, ya kirkiro wani abu wanda yake bai saba wa Allah ba, duk lokacin da ake amfani da shi yana samun lada. To ga ilimin ka na boko, da shi zaka zo ka taimaki musulmi a wurin kwamitoci, ka ba da shawarwari a hikimance don ka karanta su abubuwa, domin Allah ba zai ba da ilimi na banza ba, sai dai wasu masu koyon ilimi su zama mutanen banza. Idan babu wani ilimi na banza kamar da suke faɗa, ilimin boko ilimin shirme ne, a'a, dalili shine kakanninmu da iyaye sun ga mafi yawan 'yan boko in sun fuskanci shimal, mafi yawan su ashabu shimal ne, sai suka kyamaci boko gaba ɗaya, suka tir da shi. Ba wai boko laifi ba ne. Yanzu jirgin sama laifi ne? A ba da ilimi aka yi shi ba. Wannan microphone nan mu muka yi shi, ba ilimi ba ne? Wannan fitilun nan, na'urorin nan ba ilimi ba ne? Haka huwa iza ilimi ilimi ne, sai dai in mutum ya karkace sai mai da ilimin na banza. Iza ilimin boko da kansa mutum na iya barin gurbi da za a ci gaba da bashi lada bayan ya mutu. Ka karanta da wani abu ko ka ba da wata shawara da ilimin ka, ana amfanan shawarar musulunci da musulmi, kana samun lada a tashin kiyama. Shine au ilmin yuntafa'u bihi. Da ilimin ka gina asibiti ko kuma ka taimaka ka karanta da wasu ƴaƴan musulmi a wani ilimi wanda zai amfani musulmi, ko hanyar likitanci ko hanyar geography ko hanyar meye misali. To duk lokacin da wani zai karanta wannan ilimin, wancan ya karanta a wurin wannan, wancan ya karanta a wurin wannan, tartar har kana samun lada. To ina kuma ilimin addini? Ka karanto kuma ka karanta. Manzala mai ce, ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu li ghairi. Man khairukum, manzala ce a cikin ku gaba ɗaya wanda yafi kowa, ai in ce khairukum nan, wanda yafi zama mutumin kirki a wurin Allah, wanda zai samu lada mafi yawa a cikin ku a wurin Allah. Allah ce man ta'allama alqur'ana, wanda ya koyo alqur'ani. Kullum malama suka ce in an kira alqur'ani to duk ilimi gaba ɗaya ya haɗu. Shi za kowane irin ilimi mutum ya karanto shi mai amfani ya karanta, wannan shi kowa in ji Annabi sallam. To za wanda ya karanta alqur'ani ya karantar, ya karanta alqur'ani ya yi wa'azi, ya karanta alqur'ani ya yi hukunci da adalci, ya karanta alqur'ani ya zo rabon gado ya yi adalci, ya karanta alqur'ani ya zo wurin kasuwanci ya yi faɗi gaskiya, ya karanta alqur'ani ya zo wurin aure ya faɗi ka'ida, ya karanta alqur'ani ya zo wurin suke ya hukunci misali. To wannan ilimin nasa bayan ya mutu, almajirinsa ko almajirai da waɗanda ya karantar da su kitabatan wa qira'atan, ya karantar da su in ma akan allo in ma a cikin littafi, ko kuma wanda ya wa'azantar da su suka ji wa'azin kuma suna faɗa su ma, shi wannan ya ji ga wani, wancan ya ji ga wani, wancan ya ji ga wani, an ta tafiya kenan. Amma kaga adalcin Allah, wanda ya kauce daga ilimi ya aikin banza, ba abin da ya shafi wancan, laifin na kansa shi kadai, domin shi bai karantar da shirin cewa wattaba'u shayatin ko wattaba'u menene ma tutlu shayatin ala mulki Sulaiman, ya ce walakinna Sulaiman, walakin shayatin kafaru wa ma kafara Sulaiman kenan, walakin shayatin kafaru, haka Allah ce.
Wanda ba su da imani, su abin da shaidanun aljannu suka kago na sihirce-sihirce da shirkoki a zamanin Sulaimana, da Sulaimana ƙarshe ya gano, ya kama duk ya tone ya binne. Bayan ya mutu aka ciro, arna shaidanu aljannu suke karanta da mutane, aka samu wannan bala'i da muka fada a yau. Ya zashe suke cewa Suleiman da sihiri ya mulki mutane, domin Suleimana Allah da kimansa da tun azal Allah ya zartar zai zama fitina ga al'umma. Shi Suleimana bai kona ba. Da aka tattaro wannan kasidun kafiran aljannu da suke ɓadda mutane na sihiri, da ya tattara gaba da aka gina rami mai zurfi, aka sa kasa, aka concrete, aka binne, aka dasa kujeransa akai yana zaune. Bayan mutuwar Suleiman shi aka tono aka fito da wannan takardun. Su ne waɗannan littattafan shirman nan na kafirai, na mushrikai, na miyagun malamai, na sihiri, na asiraru, na bokaye, na shirka, duk daga nan ne. She kafirai da marasa imani suke cewa, oh yawa, haba, idan Suleiman ya samu iko ai aljannu da mutane kowa na bauta masa, suna mai biyayya, da wa'annan ya karantar da aljannu da mutane ya musu mulki. Allah ce la, su ku dai kafirai ku ke karanta abin da kafirai ke karantawa na aljannu zamanin Sulaimana. Domin Allah nuna mana kafirci ne bokanci da sihiri, ta ce wa ma kafara Suleiman. Suleiman bai yi kafirci ba, domin bokanci, sihiri, shirka, wannan gaba ɗaya kafirci ne. Suleiman bai ba, walakin na shayatin kafaru. Aljannu shaidanu da kuma sauran mutane masu biye musu su ne shaidanu. Innahu kana rijalun min al-insi ya'uduna bi rijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa. Wasu mutane, miyagun mutane, bokaye, she suke girmama aljannu kafirai don su kawo musu wasu abubuwa na ƙarairayi na gaibi. She kenan aljannu suka ɗaukaka kansu akan mutane. Don me mutane suka ɗaukaka su kafiran? Mutum da zaka je wurin ka neman biyan buƙata, shi kenan ba bi ka ba. Haka Allah ce mutane lalatattu a cikin kafiran mutane mushrikai suna zuwa wurin aljannu lalatattu suna neman biyan buƙata, shi suka ƙara wa shaidanun aljannu girman kai, suna ga sun fi ƙarfin mutane. Yaushe aljani fi mutum? Ka taba ga annabi aljani? Ko da yana ba mu fi su ba? Ha? Ka taba ga manzon Allah aljani? Babu manzon aljani, babu annabi aljani. Daga nan mun tsallaka su. Ka taba ga an ce mutum ya shiga cikin aljani ya zauna? Ina zaka zauna cikin sa? Ina da za zauna? To da daki da wanda ke cikin daki waye fi girma? Ayo. A kunnen ka shi aljani zo yi gida zauna a ciki, a hancin ka shi aljani ya yi gida zauna a ciki, a bakin ka shi zauna a ciki, a ciki shi zauna, a farji shi zauna, a mahaifa shi zauna. To kada shi waye gwani. Amma saboda kafirci shi aka mai da aljanu kamar sun san wani abu. Kafirai ne marasa imani ke ɗaukaka su, mai imani bai shakkan aljani, tunda Allah ya gaya mana maganin su. Amma baka da imani, kai hatara, ka shiga uku, ya buge kai yanzu na wallahi. A kada in baka da imani kai hatara wallahi. Wannan shine ina mana misali ne. Idan Allah tabaraka wa ta'ala ce Sulaiman bai kafirce ba. Yasa ilimi kowane iri ne na alkhairi ana son shi. Yasa ka ilimi, shi ilimin ka amfani musulmi. Misali muka duba a yau ilimin na yan boko, wasu musulmi mun ga fa'idarsa da yawa. Wasu na raye, wasu mutu, har yanzu muna tunawa da su. Ilimin boko ya mana alkhairi, ya mana amfani. Ina fata mun fahimta. Allah sa mu dace. Na uku annabi ke cewa aw waladun salihin yad'u lahu, ko kuma ɗa na ƙwarai. Mutumin da yake da ɗa na ƙwarai bayan ya mutu, ka ji faɗan na ƙwarai, ashe ɗa mutum ya bari ba na ƙwarai ba, bayan ka mutu ya maka addu'a Allah ba zai karɓa ba. Ina fata mun fahimta. Ko ai kai na ce da ba na ƙwarai ba, wanda ya gyaru a ce ba na ƙwarai ba, kai ka ce ya gyaru. Ina fata in ya gyaru ba zama na ƙwarai ba. Ata'ibuna zambi kamar Allah illa man taba wa amana wa amila fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim. Hadha huwa. Dan ya gyaru ya zama na ƙwarai. Ana magana lalatacce ya je sha ƙwaya zo shirkarsa, Allah ba zai karɓa addu'ar ka ba, addu'ar sa ba. In ya ce Allah gafarta baba, Allah ce kar yi, ba baban ka ba ne, matsiyaci, ba ma so. Haka Allah ce, ina fatan fahimta. Domin Nuhu ya so ya dan zato, Allah ce kai kada kai, don ba na ƙwarai ba ne. Allah sa mu dace. Lokaci ko? To Allah sa mu dace.
Allah gafarta malam.
Na'am.
Me matsayin mutum musulmi mai son ya haddasa fitina tsakanin musulmi?
Allah shi kiyaye mu. A mai tambaya ce menene matsayin musulmi da dabi'ansa ne kullum ya haddasa husuma ko fitina tsakanin musulmi, me matsayinsa? To wannan hadari ne, in bai tuba ba to aya ta tabbata. Innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahishata fil ladhina amanu, Allah ce lahum azabun alimun ko fi dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ce waɗanda suke hade-hade, suke ƙoƙarin haddasa husuma a tsakanin mutane, ya je wance ya ce kaza, ya dawo ce wani yayi kaza, ya haɗa rikici.
Allah ce fa in ba tuba mutum ya gyara ba, Allah zai masa azaba mummuna mai radadi a nan duniya. Allah kaskantar da shi, ya kunyata shi, lahira kuma Allah ya shi wutan jahannama. Allah shi kiyaye. Yasa in mutum na da wannan nabi ai tuba. Na'am.
Tambaya ta biyu, shin me matsayin mutumin da ke wulaƙanta na ƙasa da shi, yana ainihin idan ya ga kamar misali shi ba kowa ba ne ba?
An gane.
Shin wulaƙanta wannan mutum da ake yi yana haddasa alkhairi a ƙasa?
Allah shi kiyaye. Hadisi da Annabi ya ce man la yuwaqqira kabirana wa lam yarham saghirana fa laysa minna. Da babba da yaro da mai mulki da wanda yake mulka, kowa an ba shi aiki. Manzo alaihi salatu wasallam ce yaron da baya mutunta babba, ma'ana wanda ake mulki da bai giran mai mulkin sa, sannan ko shi mai mulkin ko kuma shi babba da baya tausan na kasa da shi, wanda duka ba su daga cikin masu imani. Yasa wannan kuskure ne babba, Allah shi kiyaye. Dama jahilci ne da rashin fahimtar addini. Fifiko dai akwai na zahiri, akwai na asali. Na zahiri Allah ba wani ilimi, ya ba wani kuɗi, ya ba wani mulki, wannan na zahiri kenan. Ba shi ke nuna wannan wa'annan sun fi sauran kowa ba, a'a. Zai yi wani Allah ba shi kuɗi, akwai wani talaka ya fi shi a wurin Allah, amma zahiri mai kuɗin ya fi shi saboda shi ne mai kuɗi. Zai yi wani mai mulki ne, wani kuma talakan talaka ma ba san shi ba, ya fi mai mulki a gurin Allah, amma zahiri gashi nan mai mulkin shine mai ni'ima. Haka ma malami. To yasa wannan duk mutum da Allah ya ni'imta shi, to wajibi ne ya mutunta na kasa da shi. Kai kuma da aka fi ka ni'ima, kada kai hasada da girman kai, kai da'a ta daidai da shari'a gurgudun hali. Allah samu dace. Na'am, bismillah. Ina zuwa. Bismillah.
Ƙarin bayani nake nema game da matsayin da ya kamata mutum ya kai na ilimi, ya ce ba zai bi kowace irin mazhaba.
To, Allah saka da alkhairi. Malam ya ce yana son ya san matsayin, akwai wani matsayi na level da mutum zai kai na ilimi ya wuce duk mazhabobi, ya ce bai da bukatan wata mazhaba, yana kololuwa ko yaya? Maganan biyu ce in ba fahimta ba, ba ta da wahala. Cewa mutum ba zai bi wata mazhaba ba, inda kyakkyawan manufa ne, ba wata illa ba ce. La'alla gurin yin maganan ne ko kuma gurin fahimta akan iya samun kuskura gurin mai yin ta in ba da kyakkyawan niyya ba ne, ko kuma ya kuskure da zai bayani. Matsalar ita ce mazhabobin nan maluma ne magabata da suka samu fahimtoci akan wasu hukunce-hukunce daban-daban, shine fa mazhaba, akan aya ko akan wani hadisi da ke da, domin ayoyi muna da muhtamilat wa ghairu muhtamilat, haka ma hadisai. A ayoyi akwai masu ɗaukar ma'anoni da yawa, akwai kuma aya mai ɗaukar ma'ana ɗaya ittifakan, in ka canja mata ma'ana za ka kafirta. Hadisai akwai hadisai masu ɗaukar ma'anoni, akwai kuma hadisi mai ɗaukar ma'ana ɗaya ba da muka canja masa matsayi. To a nan ne ayoyi masu ɗaukar ma'anoni da hadisai masu ɗaukar ma'anoni da kuma wasu abubuwan da aka yi su ba aya ba hadisi, nan ne maluma suke bayyana fahimtocinsu. Wannan shine ma'anar mazhaba. To matsalan a nan shine wasu ta'aliki da mazhaba ne har ya kai ya ga yana kyaman wata mazhaba, to wannan ya zama kuma wani abu daban. Masu mazhabobin nan gaba da maluman sunna ne, kowa na ƙoƙarin ya fassara hadisi ne da gwargwaron fahimtarsa, kuma kowanne ya kuɓuta ya ce duk abin da na faɗa in kun je abin da ya fi shi ko aje nawa ku riƙe wancan na Nabi sallallahu kenan, kowa ya kuɓuta. To wannan shine yasa ba wani ilimi ne mutum zai kai ba, ba wani level na ilimi da mutum zai wuce mazhabobi. Yau a duniya ba ma mai ilimi da zai kai mai mazhabobi, babu shine ma, ba ka wuce su ba, ka iya kai su. Babu wanda zai ilimi yau a ce ya fi Imam Malik ya kai shi kai, ko Abu Hanifa ko Ahmad ko Shafi, yau a duniya babu wani malamin, babu wanda zai kai ya su ma ba fin su ba, da ilimin da imani ba za ka kai su ba, Annabi ya tabbatar da wannan. Ina fatan fahimta. Amma duk da wannan za su yi kuskure. Yasa maganar ilimi ma ba haka ba ne za ka iya wuce su, bai yiwa. Sai dai a daina taklidanci da maza ba a raba kan al'umma. Ni ba malike ne, in wani hukunci ya zo ta ɓangaren Shafi'i misali, sai ka ɗauka kamar Shafi'anci ne, la'alla hadisi ne, sai ka ce a mu ƴan malikiya ne ba ruwanmu. Wannan shine kuskure. Yasa ba mutum ɗaya ba ne, maluman duniya na sunna ne suke ƙoƙarin su fito da wata fahimta a gano cewa maza ba wani abu ne daban-daban ba, abu ɗaya ne. Sai dai in ka ji dalilin wani, in ka bincika bai da nasi a hadisi, in ko ka ji dalilin wani akan wannan hukunci yana da nasi da hadisi, sai ka bar wannan ka aiki da wannan kurum. Shi na abin da ake magana. Ina ba za fahimta. Bismillah malam.
Gaske ne cewa akwai musulmi a cikin Kuma yaya wanda suke hulɗa da su ne kamar musulmi ne a cikin su akwai?
Masha Allah. Okay. A tambayar malam ya ce gaskiya ne a cikin aljannu akwai musulmi? Tambaya ta farko. Ta biyu kuma haka din ne masu hulɗa da aljannun kamar su musulmin mutane, hulɗa da aljannun ya yake, ya halatta ko bai halatta ba, inda musulmin aljanni za a yi ko kafiri? Na'am.
Allah ce ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Yasa mu mutane da su aljannu, mu ne Allah ya dora mana nauyin mu bauta masa da tsari. Yasa cikin akwai musulmi, cikin su akwai musulmi, cikin akwai kafirai, cikin su akwai kafirai, cikin akwai Ahlus sunna, cikin su akwai Ahlus sunna, cikin akwai yan bid'a, cikin su akwai yan bid'a. Har an tambayi wani aljani cewa wata dariƙa ta fi damun ku a cikin aljanu, ya ce shi'a ta ke damun mu. Yace shi'a, aljanu mu yan shi'a sun fi bala'i fitina a cikin mu. Ya cikin aljannu akwai yan Tijaniya tsohuwa da sabuwa, cikin aljannu akwai yan kadiriya, cikin aljannu akwai yan shi'a, cikin aljannu akwai yan ahmadiyya, cikin aljannu akwai yan kala kato tsohuwa da sabuwa. Duk kowace irin dariƙa a cikin mutane wallahi ta cikin aljannu. Cikin aljannu, cikin mutane akwai yan tsane, masu tsane, aljannu ma akwai. Cikin mutane akwai masu fashi da makamai, aljannu ma akwai. Ko menene akwai azzalima cikin mutane, a cikin aljannu ma akwai. Ba abin da babu a cikin su. Yasa ma'ana ta farko kenan, yasa a cikin su akwai musulmi, su ne ai wa yasrafna ilayka nafar min al-jinn yastami'una al-qur'ana ila akhir al-aya. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafar min al-jinn fa qalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushdi fa amanna bihi wa lan nushrika bi rabbina ahada wa annahu rabbuna jad rabbuna mattakhadha sahibatan ila akhir al-aya. Shi yasa wannan kason yasa a cikin akwai musulmi, a cikin akwai kafirai. Mu'amala da su fa na magana take, babu abin da adam mutum da aljani wurin mu'amala. In ma musulmi ne ya zo ya musalla, ba abin da shafe ka da shi. Yanzu na akwai su a nan, duk inda muke masallatai, wuraren karatu mu suna zuwa, amma in suna da masallaci ma mu mu sauran ba saboda zai kai mu. In ma suna tafsiri ba mu san alaraman ba, ba mu san da ake tafsirin ba, tunda muna da mu masu tafsirai ba ruwan mu, saboda daukakar mu ne suke zuwa wurin mu su ji. Yasa da su muke sallah, da su muke.